Idan za ka ciyar sai ka ɓoye, idan ka ɓoye Allah ya sani. Magabata na ƙwarai sukan fifita aikin alkhairi a ɓoye ba a bayyana ba. Tsakaninka da Allahnka, idan kai Allah ya sani. Lokaci ya lalace da ake son bayyana aikin alkhairi. Aiki na alkhairi, an fi samun yardar Allah a cikin ɓoye aiki fiye da bayyana aiki. Muna da magabatan da sadaka idan za su yi a dare, wallahi azim ba sa sani ma wanda suka ba wa sadakan ya sani, bare wani ya sani. Akwai magabaci mai suna Abul Hasan, mai arziki ne a garinsa. Sai ya bari in an shiga cikin wani hali na yunwa, a dare sai ya buɗe gidansa ya riga ɗaukan buhun abinci, yana yawo a dare dare, iya zuwa ta kan katanga yana jefawa talakawa a gidajensu, babu wanda ya sani. Sai ka fito da asuba sai ka samu an jeho maka buhun shinkafa ko abin da ya kama da haka gida. Aka rasa wa yake wannan a garin Madina. Suka yi suka yi su gane, kuma Allah bai bayyana musu ba. Sai a ranar da ya rasu, washe gari sai aka ga a dare kowa ya tashi sai ga ba abinci a gidansa, mabukata babu, sati ɗaya babu, wata ɗaya babu. Suka ce wallahi ma faqadna sadaqata sirri illa ba'da mata Abul Hasan. Ba mu rasa sadakar ɓoye ba sanda ya rasu, sai muka gane ashe duk wannan aikin alkhairin shi yake, ba mu sani ba. Kai da kake yake ba wa ma baka san yana yi ba, balle kuma ba wani labari. Shi yasa aiki na alkhairi mu riƙa juriya muna ɓoye shi, ba abun a bayyana ba ne. Allah da kai dan ya sani. Wani yana cikin buƙata, ka biya mar kuɗin makaranta, ka biya kuɗin asibiti, ka taimaka wani da kaza, duk abin da ka yi ka bar shi tsakaninka da Allahnka. Mu kuma idan aka mana alkhairi mu koyi juriyar appreciating alkhairi da kuma cewa wane shi ya mini, ina neman taimako, wane ya ɗauki kuɗi asibiti ne, nawa ne, iyali ba lafiya, sai baka 100,000. Kar ka bari shi sai ya ce shi ya baka, kai ka je ka ga yan uwanka, uwar gida ga abin da ya faru, wallahi wane ya ba mu 100,000 na asibiti, wane ɗanka ya zo gaishe ka, da Allah koyi wani addu'a, ai mahaifiyarka ba lafiya, shi ban 100,000 na biya lokaci kaza, wani shi yayi kaza. Mu idan aka mana alheri mu koyi ɗabi'ar appreciating da gaya wa na kusa da mu an mana. Amma kar mu zama kaman kaji, idan muka ci sai mu goge bakinmu mu yi shiru, bakinmu alaikum. Ba haka musulunci yake ba. Shi wanda ya ba a karantar da shi ya bayyana ba, amma mu da aka mana iya cikin babin godiya a tahadduth bi ni'matillah. Ni'imar da Allah ya maka dalilin wani shine ka bayyana ta. Kuma wannan shine irin ɗabi'un da muka koya wajen iyayenmu da kakanninmu. Ba sa rena aikin alkhairi, kuma in an musu ba sa ɓoyewa. Mahaifinkan aka masa alheri shekara 10 gabanin haihuwanka, sai an haife ka ka girma ya baka labari. Zai gaya maka lokacin da ya settling gari kaza, wane ya masa kaza, wane ya masa kaza, duk ka san su. So haka ne siffa ta mutane na ƙwarai, suna appreciating alkhairi, suna godiya, kuma suna gaya waɗanda ya dace a gaya cewa wane ya mun alkhairi na kaza. Mafhum? Tayyib. Lokacin da aka saukar da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Dukiyar da kake so sai ka bayar da ita, ba wai wanda baka so ba. A gidan kan an dafa abinci lafiyayye, gabanin yara su bata ake so kai sadaka. Amma in ka bari sai yara sun yi jagwalgwale da tuwon ko da shinkafan, wani ma ya sa majina, tukunna yaro ya zo yana na coci na coci, sai a ce to da Allah ku ba almajirai. Ba da haka ake neman yardar Allah ba. Ana samun yardar Allah ne a lokacin da kake sha'awan abun ka bayar. Mu gane fa, ba fa wai ka ba da abun da ka gama buƙata da shi ba, a'a, abun da kake so ka ɗauki wani ɓangare sai ka bayar a cikinsa. To da haka ake samun yardar Allah. Duba kissar Sa'ad bin Rabi'a da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu.
Yace kawai abin da yake ba da shawara, ki canza gari da ba san ki ba ki je ki
Baina Sa'ad bin Rabi'a wa Abdurrahman bin Auf lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina.
Saboda su mutanen mu nan laifi baya wuce.
Da ya zo wajen Sa'ad bin Rabi'a, me ya gaya masa radiyallahu anhu? Ya ce Abdurrahman bin Auf, ina da gida babba, zan raba gida na biyu, ka ɗaya, da kai ne aka ce in sauke ka.
Yanzu ka taɓa shan giya kana yaro, sai Allah ya shirye ka, ka daina sha, yanzu ka zama mutumin kirki, ka zama limamin unguwa.
Ina da gona babba, mu je gonar zan datsa ta gida biyu na baka rabi, riƙe guda rabi. Sannan ya ce yana da mata biyu, zai sake guda ɗaya idan ta gama idda sai ka auri wacce da kai so. Sai ce sai ka zaɓi wacce kake so a ciki.
Wata rana wani sai ya zo ya
Kai ka je ta babbar magana.
Allah ne fa kawai yake, Allah ne kawai yake kyautata bayansa, amma ba bayan da suke kyautata junansu.
Shi zai zaɓa. Shi yasa Bahaushe ya ce wai wata miyar Ni kuma Isa nace wata ta fi ƙarfin makwabtanmu.
Laifin nan fa Allah ya yi wa, kuma Allah ya ce illa man taba wa amana wa aslaha. Amma shi Bahaushe babu ma'anar taba wa amana wa aslaha.
Yana kammala ga muna barakallahu laka fi ahlika wa malik, lakin dullani ala suq.
Kai ko zuwa kai ka shiga musulunci, kai kalmar shahada, Ka shiga musulunci, ka dinga sallah.
Allah ya albarka wa iyalanka da dukiyarka, amma ba na buƙata.
Bayan shekaru aru aru,
Nuna mun hanyar kasuwa, ni ma in je in nema yadda Allah ya baka zai bani. Ita aljanna aka neme ta in mun ciyar da abin da muke so ne. Shi yasa magabatan irin su Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, in ka yaba musu abu, take sai su ɗauka su baka.
Wai tuba kai.